'Yan sanda a Kano sun kama matashi da zargin yi wa 'yar uwarsa ciki da kuma kisanta. An tuhumi tsohon shugaban Saliyo Ernest Koroma da yunƙurin juyin mulki. An yi jana'izar limamin masallacin Juma'a da aka harbe a jihar Filato. Shugaban Somaliyan ya gana da shugaban Masar Al-Sisi kan dambarwa da Habasha.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta ce ta kama wani matashi mai shekara 19 da zargin yi wa 'yar uwarsa ciki a ƙaramar hukumar Tofa da kuma zargin haɗa baki wajen kashe ta. Wata sanarwa daga rundunar ta ce ta kama Ukashat Muhammad ne bayan ta samu rahoton cewa ya yi wa Amina Bala mai shekara 19 ciki, sannan ya kai ta wajen wani mai suna Chidera Ikwa don yi mata allurar zubar da cikin. Sanarwar ta ce Mr. Ikwa, wanda likitan bogi ne, ya yi mata allura tare da bata wasu ƙwayoyin magani da zummar zubar da cikin, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwar tata. An kama wanda ake zargin kuma sun amsa laifukan da ake zargin su da aikatawa, in ji rundunar. Ta ƙara da cewa dama Oko ya saba da yi wa mata masu ciki allurar da ke kai su ga rasa rayukansu. An tuhumi tsohon shugaban Saliyo Ernest Bai Koroma da laifuka huɗu na cin amanar ƙasa da ke da alaƙa da yunƙurin juyin mulki. A watan Nuwamban da ya gabata ne 'yan bindiga suka kutsa a rumbun ajiyar makamai da wasu wurare a birnin Freetown, inda suka saki fursunoni aƙalla 2,000. Ya musanta hannu a dukkanin zarge-zargen da aka yi masa a harin, wanda ya yi sanadiyyar kisan mutum 20. BBC ta fahimci cewa wasu shugabannin Afirka ta Yamma sun yi ƙoƙarin ƙulla yarjejeniyar da za ta baiwa Mr. Koroma damar komawa Najeriya idan aka amince a jingine tuhumar da aka yi masa. An dai ga wata wasiƙa wadda a ciki Koroma ya amince da yarjejeniyar wadda ƙungiyar ECOWAS ta ƙulla, sai dai babu tabbas ko shugaban Saliyo Julius Maada Bio ya ba da umarnin aiwatar da yarjejeniyar ko kuma a'a. Rahotanni daga jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya na cewa an yi jana'izar babban limamin masallacin Juma'a na Ndun da ke tsakiyar Tungur na ƙaramar hukumar Bokkos. An harbi limamin Muhammad Sani Idris ne a ranar Litinin da daddare yayin wani hari da aka kai musu tare da ɗan uwansa, wanda a yanzu haka ke kwance a asibiti sakamakon raunin da aka ji masa. Kisan limamin na zuwa ne mako ɗaya bayan 'yan bindiga sun kashe mutum kusan 200 a garuruwa kusan 20, ciki har da Bokkos. Kazalika rahotanni sun ce an kashe wani ɗan acaɓa a kasuwar garin na Bokkos da misalin ƙarfe 7 zuwa 8 na safiyar jiya Laraba. BBC ta yi ƙoƙarin ji daga bakin rundunar 'yan sandan jihar ta Filato, amma kwamishinan 'yan sanda da kakakin rundunar ba su ɗaga kiran da aka yi musu ta waya ba. Shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah a yankin tsakiyar Najeriya na cikin mutanen da suka halarci jana'izar limamin, ya kuma faɗa wa BBC cewa suna zargin harin na ramuwar gayya ne. Idan muka sake komawa ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya shirya tattaunawa ta musamman tare da shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi da kuma sarkin Qatar Tamim bin Hamad Al Thani. Lamarin na zuwa ne kwana ɗaya bayan jamhuriyar Somaliyan ta sa hannu kan wata yarjejeniya domin baiwa Habasha damar shiga tekun Somaliya. Lamarin na zuwa ne kwana ɗaya bayan jamhuriyar Somaliyan ta sa hannu a wata yarjejeniya domin baiwa Habasha damar shiga tekun Maliya.
Gidan talabijin na CNTV da ke ƙarƙashin kulawar gwamnati sun ce Muhammad da Al-Sisi sun tattauna batu a wani shirinsu wanda zai ƙarfafa haɗin kai da kuma wasu abubuwan da za su amfani ɓangarorin biyu. Somaliya ta yi alƙawalin kare iyakokinta, sannan ta buƙaci Majalisar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Ƙungiyar Ƙasashen Afirka da su yi taron gaggawa kan batun. To duka-duka labarun kenan, a madadin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.